Littafin Ɗaukar Fansa, wallafawar Aisha Asas. Idan mai saurare na biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Malam Isuhu ya durfafi mai gari da kansa akan maganar Habu da Amsai, domin ya jirayi Habu ya masa magana amma shiru kake ji. Da kansa ya je gurin mai gari ya sanar da shi. Mai gari kuwa ya yi farin ciki da wannan batu na Malam Isuhu. Haka na dan farin ciki ya ɗauki goron albishir ya ba sa maraƙar saniya. Malam Isuhu ya yi farin ciki sosai da saniyar da mai gari ya bashi, har yake cewa gaba ta kai shi. Shigowa ya riƙe da saniyarsa a hannu, Yinna cikin farin ciki ta tare shi. Ita ce ta taimaka masa ya mata muhalli yayin da murnar ta ta kasa ɓoyuwa. Tana shafar jikin maraƙar tare da bayyanar da cikakkun haƙoranta. Jin ba'asin samunta ya sa ta yi saurin janye hannunta tare da ɗaure fuskarta don kawar da fara'arta. Sai dai a zuciya fatan alheri take wa 'yarta, yayin da Malam Isu ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa. Sai dai kuma babban ƙalubalen da nake tunani za a iya samu shine maraƙar wata rana ta kwana da yunwa idan Amsai ko mahaifinta ba sa nan, domin bana jin ko mutuwa za ta yi, Yinna ba za ta iya kulawa da ita ba. To mai saurari, a nan muka tsaya, yanzu kwa shirin zai ɗaura. A can ɓangaren mai gari kuwa, yana shiga gida ya sanar da matarsa ta biyu maganar da Malam Isuhu ya zo mishi da ita. Cike da farin ciki, ita ma dai murnar ce take ta yi, domin dai abin nema ne ya samu. Mahaifiyar shi ma duk da kasancewarsa ɗan fari bai hana ta jin daɗin maganar ba, sai dai ta yi ɗan kawaici ne na al'ada. Kafin ka ce kwabo magana ta watsu cikin gida, kowa ka gani zancen yake, yayin da waɗansu har sun fara tunanin tsara irin bikin da za a yi. Shi kuwa gogon na Amsai bai ma san wainar da ake toyawa. Yana can yana sha'anin gabansa. Duk abin da ya je ya yi, idan zai tafi gida sai ya je gurin Amsai sun yi hira kafin ya ƙarasa gida. Har ya zame mishi jiki, a kowane wuni sai ta shiga cikin jadawalin da ya tsara a ranar, domin baya jin zai iya kwana da yini bai je sun gana ba. Dalilin haka ne ya sa ta ɗan fara sakewa da shi, har tana mayar mishi da martanin zancensa a wasu lokuta. Tun daga ƙofar shiga gidansu ya fara cin karo da baƙon yanayi daga ahalin gidan. Hakan ya sanya ya shiga gidan cike da mamaki. Kai tsaye ya nufi ɗakin kishiyar mahaifiyarsa, inda ya taras da ita tare da mai gari suna ta ɗan hira suna dariya. Bayan sun gaisa ne ya nemi su yi masa bayanan abin da ke shirin faruwa. Mai gari ne ya warware masa zare da abawa. Yadda ya ga mai gari yana kallon sa yana ɗan murmushi, ya tabbatar da lallai akwai magana. Don haka cikin girmamawa ya gyara zama tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Yau na yi tuntuɓe da cikar burina, wanda ya sanya zuciyata nutsuwa da kawar da baƙin cikin cikinta. Kaifin ƙwaƙwalwata ya tabbatar min ko yanzu kasuwa ta tashi to ɗan koli ya ci riba. Ma'ana ko yau manzon mutuwa ya riske ni, zan tafi hankali na kwance, zuciyata wanke, domin ina da tabbacin na yi magajin da zai gaji kujerata. Ya yi gyaran murya sannan ya ci gaba da magana. Malam Isuhu ya zo min da albishir mai daɗi. Ya sanar da ni dangantakarka da 'yar wajensa, ya ce kana zuwa taɗi har kun daidaita kanku. Ya faɗa yana kallon ƙwayar idon ɗansa Habu. Cike da tsoro ya ɗago kansa, fuskarsa ɗauke da tashin hankali. Wani Malam Isuhu? Kai yaro man kaza. Ya faɗa a hankali tare da ɗan murmushi, sannan ya kuma cewa yaro dai yaro ne. To menene abun ɓoyewa bayan ka daɗe da sanin ba abin da zai min daɗi a yanzu fiye da maganar aurenka? Ya ɗan numfasa sannan ya ci gaba. To Malam Isuhu sirikinka wanda kake zuwa wajen 'yarsa zance, shi ya zo min da wannan albishir ɗin. Nan take nadamar zuwa gidansa Amsai ya gaure Zuciyarsa yana jin ɗacin sanin ta ma da yayi. Shi kuwa mai gari murmushi kawai yake yi yana cewa, to ai ba komai, shi sirikin naka ya aje kunya ya zo ya sanar da ni. To in banda abinka Yarima, menene abin kunya? Ka sani na jima da son jin irin wannan magana, sai gashi faɗuwa ta zo daidai da zama. To ina ganin kawai ba za a ɗauki wani dogon lokaci ba, za a sha biki na gani na faɗa. Habu dai abin ya ɗaure masa kai, ya ma kasa cewa ufan. Sannan sai mahaifinsa mai gari ya dafa kafaɗarsa ya ce, magaji na ya kai magaji, tashi ka je, Allah ya maka albarka. Habu ya miƙe, fuskar shi ɗauke da wani irin murmushi mai kama da yaƙe, gumi zufa na ta ɓulɓulowa a fuskarsa. Ya wuce ɗaki, ya kasa zaune ya kasa tsaye, bare kuma har ya samu damar kwanciya. Lalle yau ake yin ta. Tabbas batun aure na da Amsai ba ƙaramar musiba ba ce a gare kai, ba ma zai yiwu ba. Na san cewa Amsai tana da kyau fiye da 'yan matan da nake gani, sai dai rashin ilimin ta ya sanya ba zan taɓa iya auren ta ba. Kai haba, ina wayya ma za a yi a irin matsayina in auri kucakar mace irin Amsai? Wallahi ba za ta saɓu ba. Shi kaɗai yana ta surutu a ɗaki. A hasale ya miƙe ya koma wajen mahaifinsa cikin ladabi da biyayya, ya durƙusa kusa da shi yana ɗan sosa ƙeyarsa yana yaƙe. Ranka ya daɗe, dama ba wai na ƙi sanar da kai maganar aure na ba ne don ina jin kunya. A'a, ina jiran in shawo kan yarinyar ne. Ina son Amsai matuƙar so, amma ita na lura ba so na take yi ba. Don haka yallaɓai, abin da na ga yafi kawai zan haƙura da ita ta je can ta auri wanda take so, ni kuwa Allah ya bani mai sona. Mai gari ya ajiyar zuciya tare da girgiza kai, murya a tausashe ya ce, ai kuwa abin da mamaki, ban taɓa zaton akwai yarinyar da a garin nan za ta ƙi ka ba, amma kar ka damu, zan nemi yarinyar da kaina in ji daga gare ta. Ta yiwu kunya ce irin ta Fulani, ko in ce buzaye. Zan nemi mahaifinta ya zo min da ita. Gaban Habu ya yi matuƙar faɗuwa, amma duk da haka ya tilasta wa fuskarsa yin murmushi. Sannan ya yi godiya ya fice kai tsaye gidan Amsai ya nufa. Hankalinsa a tashe ya aika a kirawo ta. Tun daga yanayin hararar da yake tarbota da shi ta tabbatar da akwai matsala. Don haka jiki a sanye ta ƙarasa wajensa. Barka da zuwa, mun yini lafiya? Ta gaishe shi cikin rashin sakewa. Wani wulaƙantaccen kallo ya mata tare da cewa, ba wannan ya kawo ni ba. Anya Habu lafiya kuwa? Me ke faruwa ne? Ta tambaye shi hankalinta a tashi. Ke dalla munafuka, babu abin da baki sani ba, kina wani sime-sime. Habu, yau ni kake kira da munafuka? To wallahi babu abin da na sani, dan Allah ka sanar da ni. Amma sai ta faɗa mishi idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Ya ja wani tsaki da ƙarfi wanda ya sa Amsai ɗagowa da kanta ta kalle shi. Tunda nake zuwa wajen ki, tsakaninki da Allah na taɓa faɗa miki wata kalma mai kama da aure? Ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta girgiza mishi kai alamar a'a. Yawwa, to me zai sa shashashan baban nan naki ya je ya sanar da yallaɓai ina son ki? Jin mummunan kalmar da ke fita daga bakin Habu ya yi matuƙar ɓata ran Amsai. Da sauri ta kalle shi idanuwan ta cike fal da ƙwalla. Sannan ya ci gaba a fusace cikin faɗa. Yallaɓai ya kira ni ya yi min maganar aurenki. To ina son ki tsaya ki kalle ni da kyau. Na yi miki kama da irin ƙazaman samarin nan da suke ɓata lokaci wajen neman auren irin ku? To wai ma in banda jahilci irin na mahaifinki har zai yi tunanin in ya haɗa mazauni da ke da sunan aure? To tsaya ki ji, ko da a mafarki kika ga cewa zan aure, to kada ma ki yi kokonto, domin ƙarya ne. Amsai hankalinta ya ƙara tashi saboda irin cin fuskar da Habu ke mata, amma a zuciyarta sai take tunanin tabbas ya fara 'yan zuƙe-zuƙe da shaye-shaye. Habu ya nuna ta da yatsa ya ce, dube ki ƙazama da ke jahila ɗiyar jahilai, matsiyata da ba su ajiye ba ba su ba wani ajiya ba. Me zai haɗa ni da ke? Wallahi kin cuce ni, ta Allah ba taku ba. Tsubbace tsubbacen naku sai dai ya koma kan. Ya ɗan haɗe miyau sannan ya ce, yau na tabbatar jahilci ciwo ne, domin shine ya hana wa ubanki hankalin sanin abin da ya dace. Wato shi kwaɗayi ko? To bari in faɗa miki, in har kwaɗayi ne ya kai ku ga aikata wannan ɗanyen aiki, to wallahi zai kai ku ga wahala, domin na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji, idan kika amsa aure na zaki nadama mai matuƙar yawa, sannan zaki yi rayuwa mai cike da ƙunci. Zan gurɓata miki farin ciki in yi rainonki a matsayin karya, jaka, dabba maras tunani kamar yadda kike. Zan kuma tarwatsa miki rayuwa, in saka miki raɗaɗin zuciya, daga ƙarshe in zama sanadiyar barin ki duniya ko silar tsana daga wajen mutanen garin nan. In har ke kin kai 'yar iska, to ki amsa maganar aure na a gaban mai gari. Matsiyaciya kawai. Malam ya ishe ka haka, shiru shiru fa ba hauka ba ne, ta faɗa cikin tsawa, ranta ɓace ta yi masa kallon gaula, idanunta cike da hawaye ta ce, Allah ya baka haƙuri, mahaifina ya yi maka laifi, kuma ina mai tabbatar maka aurenka sai dai inda wata za a ɗaura, amma ni na samu cikakkiyar.
Tarbiyya a wajen iyayena. Haɗa zuri'a da kai kuwa sai dai irinka, saboda kowace ƙwarya tana da abokin birminta. Domin duk wata 'ya mai cikakkiyar tarbiyya ba za ta yi sha'awar auren hatsabibin mutum kamar ka ba, wanda bai san darajar na gaba da shi ba. Daga ƙarshe ina son ka sani duk mutumin da yake yawan yi wa mutane iƙirarin yana da ilimi yayin da kowa jahili ne a idonsa, to tabbas shine jahili, domin faɗa ce ta manzon tsira. Man ƙala ana falaisa huwa, ma'ana duk wanda ya ce shine to ba shi ba ne. Ta juya da sauri ta bar wajen yayin da shi kuma ya bi ta da kallo baki buɗe cike da mamakin maganganunta da duk duniyar nan babu wanda ya taɓa faɗa mishi irinsu, amma duk tsananin masifar shi ba shi da martaninsu. To mai saurare, za mu ɗiga aya iya haka a cikin littafin Ɗaukar Fansa wallafawar Asha Asas. Sunana Hauwa Ibrahim Yakub, ina tare da ku daga nan Aminci TV. Ku yi subscribe domin samun managartan shirye-shirye masu faɗakarwa game da wa'azantarwa a channel ɗinmu na Aminci TV. Aminci TV, muna tare da ku a ko da wani lokaci.